والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد أنواع السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah wanda kullum ya cancanci mu gode masa. A kowane ƙibtawan ido na rayuwarmu ya cancanta mu dinga gode wa Allah. Duk abin da muka kalla na rayuwarmu sai mu ga ya cancanta mu gode wa Allah. Muna yawan faɗi muka ce tun daga halitta Allah subhanahu wata'ala ya tsara halittu, shi kaɗai ya bar wa kansa sani akan halittun da zai yi, ya samu halitta mafi kyau sai ya yi mu a cikinta. Ba tambayan mu yayi ba, ba roƙon mu yayi ba. Da Allah ya ga dama da dukkan mu nan sai halicce mu itatuwa, ai ta sara mu ana ƙona mu, ba mu da bakin da za mu ce me yasa ake ƙona mu. Da ya ga dama sai yi mu duwatsu, ai ta farfasa mu ana sa mu akan hanya ana tattaka mu, wallahi ba mu da ikon mu ce dan me za a taka mu. Ko ya yi mu dabbobi ana yanka mu ana cin naman mu, ko waɗanda ake hawa ake ɗora musu kaya. Kuma wallahi ba inda za mu kai ƙara mu ce me yasa Allah ya yi mu wannan halitta, amma sai Allah ya yi mu mutane. Kuma wannan halittar da ya yi mana na mutanen da muka waye gari muka gan mu a mutanen, sai muka ga ita ne duk halittar ta dace da ra'ayinmu, mun yi a haka. Mun yi har ma za ka ji mutum ba su a siffanta shi da dabba. In mutum ya baka ce mishi dabba sai ai rigima da shi, alhali kuma kai ka san ba bacin ka ne ka tsinci kanka a cikin mutanen ba. To idan muna da hankali da mun kalli wannan ko muka tuna da wannan, ya kamata mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Da ya yi mu mutanen Allah bai bar mu haka kawai ba, ya gaya ma duniya ya zaɓi addini, inna dina inda Allahi al-islam. Shi Allah bai san wani addini ba in ba musulunci ba. Wallahi ba ƙoƙarin mu ba ne da dabarar mu da bajintar mu, kawai mun tsinci kanmu ne mu musulmai. Allah ne ya mai da mu haka musulman. Akwai wasu fa da yawa a cikin mutanen wanda Allah ya yi su ba musulmai ba ne. Saboda yanzu mutanen duniya gaba ɗaya na duniya duka, idan aka kiyasta aka ce za a raba tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, to wanda ba musulmin ba sun ninka wanda suke musulmin ninki biyu har da wani abu. To mu sai mu musulmin ya zaɓa mana addinin da shi ya zaɓa, ya kuma ƙarfafa mana gwiwa cewa wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya riƙi wani addini ba musulunci ba, Allah ya ce ni ne nan mai karɓan addinin ko to ba zan karɓa ba. Kuma ranar lahira da kanshi zai gane cewa ashe zaman duniyar da ya hasara yi. To mu sai Allah ya yi mu musulman wannan ma shi ma in muka kalla sai mu ta gode wa Allah, sai mu gode wa Allah kan haka. Da ya mu musulman kuma su ma a cikin musulman sai ya yi wasu daban. Akwai waɗanda su a rayuwansu ba su da buri illa su ga sun tauye martaba da darajar manzon Allah. Mu kuma sai ya cikin waɗanda ana taɓa darajar manzon Allah sai mu ji zafi a zuciyarmu, har mu tada jijiyan wuya, har ya zama da a shirye muke duk abin da zai faru ya faru akan manzon Allah. Su kuma nan ɓangaren da Allah yake kenan, idan kana tare da annabi to Allah yana tare da kai. Daga lokacin da ka ce ka ɗan juya baya ko ɗan kisga manzo sallallahu alaihi wasallama, to shi kuma Allah ba ruwan shi da kai. Wallahi komai musuluncinka ba ruwan shi da kai. To idan muka kalli wannan shi ma ya kamata mu gode wa Allah. Ya kamata mu gode wa Allah. A cikin musulman da waɗanda ba musulman ba, sai Allah subhanahu wata'ala sai ya zaɓi wasu, sai ya ba su ingantacciyar lafiya, wasu kuma sai ya ba su larura wanda ba su da yadda za su yi su fidda kansu daga wannan larura. Idan ka kalli wannan sai ka gode wa Allah.
Ko da kana cikin laruran fa, idan ka kalli na wani sai kaga kai naka ashe ba komai ba ne. To shi ma wannan ya cancanci mu gode wa Allah. Ita rayuwar mumini a kowane lokaci godiya ne, kuma godiyan irin godiyan da Fatiha ta gaya mana, duk wani godiya da yabo Allah kadai ake wa. Alhamdu lillahi. In dai abin da zaka yi sunan shi godiya, ko abin da zaka yi sunan shi yabo, to ba wanda zaka yi wa sai Allah. Wata rana wani mutum talauci ya ishe shi, ya rasa yadda zai yi, ya buga gabas da yamma, kudu da arewa, wallahi bai samu komai ba. Ga can gida ana jiran shi ya kawo. Sai da ya gama yanke ƙauna, yana ganin ba zai samu komai ba fa, sai ya je masallaci ya sallah nafila biyu, raka'a biyu, sai ya ɗaga hannu yana roƙon Allah. Allah, ka san halin da nake ciki, ba ni da wanda zai bani sai kai Allah. Allah, idan ka hana ni, wa zai bani? Tun yana fa addu'an a zuciyar shi har sai da ta fito fili, ya zama wanda suke kusa da shi suna ji abin da yake faɗi. Can wani ya zo masallacin ya yi sallah, sai yana jin maganganun da yake faɗi, yana ji yana faɗin wannan maganganun, har muryar shi tana ƙara ɗagawa fa, tana ƙara ƙarfi, yana roƙon Allah. So da ya ji haka, sai wannan mutumin mai kuɗi ne dama, sai ya ɗibo maƙudan kuɗi a jikin shi, sai ya zo gaban wannan mutum ya duka, sai ya ajiye mishi a gaba, ya ce, "Akramakallahu, ga wannan." Ya ɗauka ya gani, sai ya ce, "Allah, na gode maka. Allah, na gode maka. Allah, na gode maka." Sai wannan mutum ya ce, "Akramakallahu, daga yanzu duk lokacin da wata buƙata ma ta ƙara samuwa, ga kati na, a neme ni." Ya ce, "Wallahi ba zan neme ka ba. Ni Allah na roƙa, kuma shi na sani ya bani wannan. Da haka in wata buƙatar ta taso ma, shi Allah zan ƙara roƙa, shi ya san ta wata hanya zai bani. Amma kai kam, a ni na san dai wakilin Allah ne. In ma zan maka godiya, sai dai maka godiya saboda ka isar da saƙon Allah." So abin da ake so kenan, in ka samu ka sani Allah ne, in ma ka rasa ka sani Allah ne. Shi kuma a wato sunna irin ta Allah da kuma inganci na rayuwar mumini, idan ka samu da idan ka rasa, to shi a wurin Allah abu ɗaya ne fa. Da haka ana buƙatan kowanne ka yi godiya a kai. Iza kanatil aqdaru min malikil mulki fasiyani indi ma yasurru wa ma yubki. In dai ka da duk wata kaddara daga Allah ne mamallakin mulki, to ya zamana da abin da zai saka kuka da abin da zai saka dariya duka ɗaya ne. Saboda shi Allah ba tsananin soyayyan shi da kai ne yake sa ya baka abin duniya ba. Haka kuma Allah ba kiyayyan shi da kai ba ne yake sa ya hana ka ba. A'a, inda soyayya ne ke sa Allah ya ba da abu, wallahi kafiri ba zai samu komai a duniya ba. Ba abin da zai samu. Da duk arzikin duniya na muminai ne. Rasulullah sama yana faɗi, yana cewa law kanatid dunya ta'dilu janaha ba'udatan inda Allahi ma saqa minha kafirin shurbata mai. Yace wallahi duniya a wurin Allah wulakantacciya ce. Da martaba da darajar duniya ya kai daidai martaban fiffiken sauro guda ɗaya a wurin Allah. Da a ce duniya tana da martaba a wurin Allah kamar martaban fiffiken sauro ɗaya, ya ce wallahi da duk wani abu da ka sani na jin daɗin duniya kafiri ba zai samu ba sai mumini. Yace hatta abu mafi arha shine ruwa. Yace wallahi da ko ɗigo ɗaya na sha kafiri ba zai samu ba. Da akwai daraja a kayan duniya, Allah ce da dukkan mumine zan ba, wallahi kafiri ba zai samu ko ɗaya ba. To amma menene? Kuma mata'ul duniya illa mata'ul ghurur. Jin daɗin duniya, Allah subhanahu wataala ya ce jin daɗi ne kawai na rudi, duk ƙarya ne, ba gaskiya a ciki. To idan kaga wannan, kaga Allah yana gaya maka da duniya tana da martaba, to da duka naka ne kai mumini, wannan ma sai ka gode wa Allah. Saboda Hausawa suna cewa wai zo ka ci tuwo ya fi tuwon daɗi. To tunda Allah ya ce duka naka ne, ko da bai baka dukan ba, ka sani cewa da abin yana da martaba, To da yanzu abin naka ne. To sai ka gode wa Allah, kana da wani matsayi a wurin Allah. Shi kuma duk mutumin da ya ɗauke ka ya baka matsayi, to mataki na farko abin da ake so ka ɗauka shine ka ɗauka ma kanka, ka ƙudirce ba za ka taɓa ba shi kunya ba. Ka ƙudurta a ranka ba za ka watsa masa ƙasa a ido ba. To wannan ba mutum ba ne, Allah ne wanda ya halicce ka, ya maka duk wani abu da kake buƙata na gata, ba tare da ka mishi wani abu ba fa. Mu a ka'idan mu musulmi, idan mutum ya mana abin alkhairi ne muke tattalin to da me za mu saka mishi da shi na alkhairi. To Allah da ya mana waɗannan duka abubuwan a kyauta, ba tare da mun ba da komai ba, ba tare da mun aikata komai ba. To shi kuma me yake buƙata mu masa? Ya tsara mana yadda za mu yi rayuwa mu guje wa wutan jahannama, shi Allah subhanahu wataala. Yadda za mu yi rayuwa mu guje wa wutan jahannama, sai ya aiko mana da fiyayyen annabawa, yana faɗi yana cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Hakika Allah ya cika baiwansa ga muminai ta hanyar aiko manzo daga cikinsu. Da ya ce rasulan ɗin nan, yana nufin wani manzo ne da ba wanda ya san shi kuma ba wanda zai san shi. Annabin yana faɗa da kansa yana cewa la ya'rifuni haqiqatun ghairu rabbi, babu wanda ya san ni haƙiƙa sai Ubangiji na. To da Allah subhanahu wataala ya ba mu wannan annabi, sai da kanshi Allah yake ce mana wannan annabin da na baku shi ɗin nan da na yi, to ya daga martaban kun zamo khayra ummatin ukhrijal lin-nasi. Tunda aka ba mu annabi, to yanzu sunan mu khayr ummatin ukhrijal lin-nasi. Mu ne mafiya alkhairi a cikin al'ummatai da Allah ya fitar. In dai mutane ne, a cikin mutane ne, to ba al'ummar da suka kai mu. Wannan fa ya hada da koda al'umma Annabi Ibrahim ne. Annabi Ibrahim shine ake kiran gidansa gidan annabta, wanda shi annabi ne, ƴaƴan da ya haifa a duniya duka annabawa ne, jikokinsa ƴaƴan ƴaƴansa kenan annabawa ne, tattaɓa kunninsa ƴaƴan jikokinsa kenan su ma annabawa ne. To da haka ana kiran gidansa gidan annabta. A zamaninsa har mutane suna ɗauka cewa shine khairu khalqillahi, wai a cikin halittun Allah ba kamansa kafin zuwan manzo sallallahu alaihi wasallam. To har al'ummansa ba su kai mu ba mu ɗin nan. Kai har al'umma Annabi Musa, wanda saboda martabansa da darajarsa a wurin Allah, idan Allah ya tashi magana sai ka ji yana cewa tilkar rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Yace waɗannan manzannin da kuke gani mun fifita wasu sun fi wasu daraja. Idan zai ba da misali da Annabi Musa ke farawa, yakan ce minhum man kallama Allah. A cikin su ba ko wanda har magana da Allah yake. In baka gane ba, wani wurin sai ya gaya maka, ya ce wa kallama Allah Musa taklima. Allah ya yi magana da Annabi Musa maganganu da yawa. To duk wannan isan Annabi Musa, wallahi al'ummar mu sun fi nashi. Shi dai kansa shine kawai ya fi mu, domin haka Allah ya gaya masa. To wannan idan muka kalla, ana bin mu bashin godiya ga Allah subhanahu wataala saboda irin wannan baiwan da ya mana. Da ya ba mu wannan manzon, sai ya bashi abubuwa guda biyar ya zo mana da su, waɗanda idan muka yi riko da su za mu shiga aljanna cikin kwanciyar hankali. Waɗannan abubuwa ana kiransu ginshiƙai ko shika-shikai na musulunci. Su ne na farko dai, ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ka shaida ka yarda Annabi Muhammadu manzon sa ne. Kar a samu ka saba ma wani abu a cikin wannan abin guda biyu. Ba dama ka yarda da ɗayan ba ka yarda da ɗayan ba. Idan kai haka to bai cika ba. Sannan kuma na biyu sai ya ce sallah. Kullum kowane rana za ka dinga gaisawa da Allah sau biyar a rana. Kowane rana za ka gaisa da Allah sau biyar.
Idan ka gama, Allah ya baka ladan ka gaisa da shi su 50. Saboda me? Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Bayan sallah sai azumi, wanda yanzu muna gab da shiga azumin. Bayan azumi sai zakka in Allah ya baka dukiya, sai aikin haji in Allah subhanahu wataala ya baka dama. Tsakaninmu da azumi yanzu kwata-kwata bai kai ma wata ɗaya ba, bai kai wata ɗaya ba. Abin da nake so dan yi tsokaci a kai kenan, azumi, wato azumin watan Ramadana, Allah subhanahu wataala shine ya farlanta wannan azumi. Qur'ani yana ba mu labari, yana cewa bayan Allah ya gaya mana martaban watan, ya ce shahru Ramadana allazi unzila fihi alquran. Kun ga watan Ramadana nan, to wallahi duk girma da darajar Qur'ani a wannan wata aka saukar da shi, inji Allah fa. A wannan wata aka saukar da Qur'anin nan. Ka san ko martaban Qur'ani, to martaban watan Ramadana. Watan yana da martaba da Allah ya dubi martaban da ke ciki sai ya saukar da Qur'ani a cikin sa. Sai ka ji Allah yana cewa to wannan watan, faman shahida minkum shara falyasumhu. Duk wanda ya halarci watan a cikin ku, watan Ramadana ya zo kana duniya, Allah ya ce to ka azumce shi. Kaga wannan umarni ne. Duk wanda watan Ramadana ya zo kana duniya, kana raye, kana lafiyayye, lafiyar da ba za ta lafiyar da za ta iya ɗaukan duk abin da watan ya zo da shi na yunwa da kishi da tsoron Allah da yawan ibadu da sauransu, to lallai ka azumce shi. Sai Allah ya ce to in ma baka da lafiyar ne, man kana minkum maridan, in ma baka da lafiya ne, aw ala safarin, ko kana tunanin ina halin tafiya ne, Allah ya ce to ai akwai hanyoyi. Baka da lafiya, eh, to sha azumi, yi ta cin abinci, ke ta shan magani, amma kana kidaya kwanakin da baka yi azumin nan ba, fa iddatun min ayyamin ukhra. In ka kidaya sai ka riƙe adadin. Idan aka gama azumi ko ka samu lafiya, sai ka yi adadin waɗannan kwanukan da baka yi azumin ba, sai ka zo ka yi su. Haka ma idan halin tafiya ne, shi ma tafiyan idan ka ce ba za ka ci ba, ba za ka sha ba, za ka wahala. Allah ya ce a innama dini yusrun, shi addini sauƙi ne. Da haka ajiye azuminka, ka dinga cin abinci a halinka na tafiya, amma kana kidaya kwana nawa ne bana azumi. Idan watan ya ƙare sai ka dawo kai azuminka, ka rama waɗannan ɗin kenan. To wannan azumin, abin da yawanci da yawa suka ɗauka a cikinmu shine abin da ake kira azumi kawai shine idan asuba yayi ka tashi ka ci abinci da niyyar azumi, ba za ka sake cin abinci ba sai an kira sallar magariba, shine azumi. Ba wannan ne kaɗai azumi ba. Ana buƙatan kowane mumini ya fara azumi na gaɓɓai, dukkan gaɓɓan jikinka ka sa su cikin azumi kafin ka fara wannan azumin da muke magana yanzu. Menene azumin gaɓɓai? Manzo sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a cikin wani hadisi, yana faɗin wani magana, yana cewa yayi magana guda biyu. Akwai inda yake cewa kullu salama min al'adamiyyu alayhi sadaqatun kulli yawmin tala'at fihi shams. Wai duk wani gaba da ke cikin ɗan adam, da zarar rana ta hudo, to akwai sadakan da yake ya kamata yi kowane gaba na cikin ɗan adam. Yace sadakan idanuwa, ya ce ba kaman kallon Qur'ani, takara kana karanta Alqur'ani kana kallo, wannan sadakan idanuwa kenan. Sadakan kunnuwa, ka je ka ji alkhairi, wa'azi, nasiha, karatun Alqur'ani da sauransu, kunni yayi sadaka kenan. Sadakan hanci, ka shaki abu wanda zai tunatar da kai daɗin aljanna da daɗin lahira, ka ji ya kamata in bauta wa Allah don samu aljanna. Haka baki, shi kuma faɗi alkhairi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to ya faɗi alkhairi. In mai san ba zai faɗi alkhairi ba, ya shiru, kada ya motsa ma baki. Sadakan hannu mun sani, dama shi muka fi sani, hannu ta miƙa. Har za ka ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa suna daga cikin 'yan aljanna wanda za su zauna a inuwa ranar da ba wata inuwa sai inuwa ɗaya ran lahira. Sai ka ji manzo Allah yana cewa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma sana'at yaminuhu. Mutumin da ya wata irin sadaka da hannun dama, ya ɓoye sadakan har ya zama na hannun hagu bata ma san hannun dama ta aikata wani abu ba. Wannan sadakan idan hannuwa kenan. Sadakan ciki kuma shine duk abin da zaka sa mishi a ciki, ka sa masa halal. Sai sadakan farjin ka shi kuma ya zama kar ka sa shi a ko ina sai inda ya halatta, gidan aure kenan. Sai sadakan kafafuwa, kar ka kai ta wurin da za a sabu Allah, ka dinga kai ta wurin da alkhairi ne. To waɗannan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya gama faɗin wannan, sai ya sake wani maganan kuma, sai ya ce kullu salama min al'adami fi kulli yawmin dala'at fi shamsu zinan. Yace kowace gaba za ka ture mu, kowace gaba na dan adam, idan rana ta hudo, to akwai zinan da kowace gaba take aikatawa, kowace gaba. Sai aka za shiru ana sauraron aji manzon Allah ya faɗi wanda zinan ne kowace gaba take yi. Sai ce amma zinal ainaini fa nazru, zinan idanuwa shine kallo. Mai alari yana gaya mana da ya fara jero abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya haramta, sai ya ce wan nazaru ila al-ajnabiyyati wa talazzazu bi kalamiha, kallo zuwa ga matar da ba naka ba. So zinan idanuwa kallo, in ji manzon Allah. Manzon Allah sake zanuwa ya ce zinan hanci shine shaka, ka je ka shaki abin da aka haramta shakansa. Zinan kunnuwa a sam'u, ka je ka saurari batsa, ka saurari ana zagin Allah, ana kutsawa cikin ayoyin Allah, kamar da Qur'ani ya faɗi, inda Allah yana cewa idan ka ji inda ake kutsawa cikin ayoyin Allah, to kar ka zauna da su, ka tashi a wurin. Har ma yake cewa fa in ma yunsiyannaka shaytan, to fala ta ba da zikir ba da zalika. In ma shaytan ya mantar da kai kana zaune ana ta yi, to da ka tuna maza ka tashi a wurin. Su da haka zinan kunnuwa ji. Zinan baki kuma alkalamu, a cikin abin da mai halar ya ce an haramta, har ya ce wal kalamul qabihi, da mummunan zance da haramun ne. Manzo Allah ya ce wa zinal yadaini albatshu, zinan hannuwa shine riko, ka je ka taba matan da ba naka ba, ko ka ɗauki abin da ba naka ba, kamar sata kenan. Saboda hadisin manzo Allah yana faɗi yana cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun. Lokacin da mai zina yake zina, baya yin zina a matsayin shi na mumini ba, komai ilimin sa. La yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'minun. Haka mai sata lokacin da yake sata baya yin satan nan a matsayin mumini, sai an zara imanin sa ne yake aikata wannan abin da yake aikatawa. So zina hannu shine riko, ma'ana ka ɗauki abin da ba naka ba, ko ka riƙe matan da ba naka ba, ko an zo za a cutar da musulmi ka nuna shi da hannu ka ce gayi can, ko ka ce a nan ya bi, ko ka ce ga wurin da ya ɓuya can. Wallahi duk wannan zinan hannu ne. Ko ka rubuta da hannunka, ka rubuta wata kalma da za ta cutar da wani, kai wani rubutu wanda zai sa martaban wani ya zuba. Wannan kaga yana neman in media, ku saurara wannan magana da kyau. Idan ka sa hannunka ka rubuta abin da zai cutar da mutuncin wani, ko ya cutar da rayuwansa, ko ya cutar da wani abu nashi, wallahi billahi ranar lahira za ku tsaya gaban Allah tare da shi. Kuma ko da mutumin nan ba musulmi ba ne ba, saboda yana da karamci na walaqad karramna bani adama. A wurin Allah akwai karamci na walaqad karramna bani adama. To zina hannu kenan. Sai zinan farji, wanda mu da shine muka sani kawai a matsayin zina. To sai zinan kafafuwa, su ma ka ɗauke su ka kai su wurin da bai dace su je ba.
To wannan idan mutum ka gano waɗannan abubuwan, to abin da muke kira zina ko abin da musulunci ke kira azumin gabbai, to shine ka kame daga waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Duk wannan abubuwan da na zano na gabbai, to dukka ka kame gabarin yin su, ka sanya kowane gaban ka cikin azumi kenan. Daga nan sai zuciyarka ita ma sai ka sa ta cikin azumi. Kar ka kullaci wani a zuciya, kar ka wa wani hasada, kar ka sa ƙiyayyen wani ko gaban wani a cikin zuciyarka. Ita ma ka tsarkake ta kenan, ka sa ta cikin azumi. Idan waɗannan gaban ba su shiga cikin azumi ba, to ina tabbatar maka kar da alama da yiwuwa ka shiga cikin jerin mutanen nan da manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi, yana cewa rubba sa'imun laysa lahu min siyamihi illa ju'a wal arash. Da yawa za ka ga mai azumi, amma wallahi ba abin da ya samu azumin nan daga yunwa sai kishi, daga yunwa sai kishi. Yace abin da ya samu kenan a cikin azumin. So kaga mutum yana azumi da gabansa ba sa azumin kenan fa. Saboda manzo sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin wani hadisi yana cewa man lam yada qawlu zur wal amalu bihi, duk wanda bai daina faɗin zur ba, ma'ana faɗin ƙarya da kuma aiki da ƙaryan nan, falaysa lillahi hajatun an yada da'amuhu wa sharabuhu. Yace Allah baya buƙatan ya bar cin abinci ko ya bar shan abin sha wai da sunan yana azumi. Ya ci abincin shi, ya sha abin shan sa, azumin da yake yi ba karɓaɓɓiya bace. Wannan dalili yasa ya zama wajibi sai mun fara da azumin gabbai, sannan mu ɗora da azumin baki. Dole ne mu sa gabanmu cikin azumi. A ƙa'ida idan za a yi roƙon ruwa, malamai suna gaya mana, suna cewa an so kwana 3 kafin roƙon ruwa a ɗauki azumi, a yi azumi na kwana 3. Sannan duk wani wanda ya zalunci wani, idan zalunta ne na jiki, to ka je ka ba shi haƙuri, ka ce ka yafe mun, ko ya rama. In zalunci ne na dukiya, ka maida mashi da dukiyan shi. In wani abu ne, duk wanda ya cuci wani ya maida mashi. Duk abin da ka san wani na bin ka, to kai ƙoƙari ka maida masa. Saboda wannan wai ka tsarkake kanka ne, ka tsarkake gabanka. Kowa idan ya tsarkake gabansa, to sai mu je gaban Allah, sai mu ce to Allah muna roƙonka ka ba mu ruwa, to sai Allah ya ba mu. Kamar sarkin gari ne, an samu labari an ce sarki yayi ajiya, ka je ka sace. Sarki yayi kaza, ka je ka ɗauke. Sarki yayi kaza, ka yi kaza. Kana da laifi da yawa gaban sarki, sai kuma gashi kana so ka je kai ma sarki roƙo. Akwai masallacin kasuwa wanda kowa san wuri ne wanda yake tara musulmai da yawa, ana sallah kowane lokaci, ana wazifa da safe a wurin, ana zikirin juma'a ranar juma'a da yamma, kuma ana karatu tsakanin magariba da isha. To waɗannan mutanen masallacin sun yi ƙoƙari, kwamitin masallacin sun ɗan hara da kuɗi, suna so su yi wa masallacin baranda saboda rana. To ka san yanayin yadda abubuwan namu suke yanzu, aka ce ana neman taimako akan wani abu wanda abin nan yana nufin ɗaukar musulunci ne, sai mu ta jan gindi da ƙyar da ƙyar ake badawa. Wallahi sun yi iya bakin ƙoƙarin su, suna nan sun buga rauta. To al'umma annabi, gaskiya babu na kwanan fa da za a buga kwano. Ana buƙatar abin da za a buga kwano da ɗan abin da za a sallami masu aikin. Masallacin yana ɗan buƙatar abubuwa, amma yanzu wannan shine mafi muhimmanci a ciki. To da haka muna roƙo, idan akwai wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan wai kamar mabuɗin aljanna ne haka aka ɗaga aka ce mai so ya zo, wanda Allah ya sa ya zumbure shi ya fisge mabuɗin aljannan nan, to da Allah ko dai bandiran kwano ko kuma bandiran kuɗaɗen da za su sai kwana, muna neman a taimaka da Allah. Duk wanda yake da hali ya taimaka. Idan aka tashi ba da taimakon, ko dai a baiwa kwamitin masallacin, in aka je kowane lokaci kowane sallah suna sanarwa muna neman taimako. In ba a samu hali ba, a sarkin malamai Yana daga cikin jagororin masallacin. Kai ko ni aka ba ma, yawancin salloli na na rana a wurin nake yi. To kar a ba PRO. Duk wanda aka ba a cikin wanda na safa, insha Allah zai kai. Allah kuma ya ba da ikon taimakawa. Wannan shi muke kira sadaqatul jariya. Matukan wannan abin yana nan ana amfani da shi, wallahi in ka mutu nan da shekara 1000 ana sa maka lada. Da haka masu hannu da shuni kar mu kasa a gwiwa. Sai abu na biyu, wata mata ce wanda take da yaro, yaron ya karye, karayin ya zo da muni, har ma an je za a yi aiki, ana asibitin kashi ne ina jin. To kafa ne fa, amma na maganan sai ta ci miliyan 1 da ɗaru dubu ɗaruruwa. To kuma wallahi matan nan ina jin a rayuwar ta kila ba taɓa ganin 500,000 ba ma, balle miliyan 1. So al'umma annabi dai ana taimakawa, da haka muna fata a taimaka. Yawwa, ko waɗanda za su tashi zagaya na mata, akwai ma kila wanda za su zagaya na masallacin, duka a taimaka. Sai sanarwa ta ƙarshe da zan yi, an ce za mu gama mu ga mai girma sarki ba, ya yi tafiya, ya je ɗaura aure kai so, amma ya ba da umarni cewa an sanya dokoki na abin da ya shafi bayan ɗaura aure. Idan aka ɗaura aure ana yin wasu abubuwa wanda ba su dace da ɗabi'o'inmu na Hausawa ba, irin cire mofula da guje-guje da ake yi a mashin ɗin nan. Ana buge mutane, wani akan buge shi ya karye, wani ya ji ciwo, har mutuwa ana yi. To mai girma sarki ya ce a gaya mutane an soke wannan abin, a daina. Da dukkan wani abu da aka san zai tada hankali. Shi ɗaura aure abu ne na farin ciki, farin ciki ne. Da haka a yi abin da zai faranta ran kowa, kada a yi abin da zai ɓata ran kowa. Sannan kuma akwai maulidi wanda za a yi shi ranar Lahadi tun daga ƙarfe 7 har zuwa wayewan gari a Makulla, unguwar Bawa, idan Allah ya kai mu. Wannan ina jin su ne sanarwar da ke hannuna. Insha Allah za mu ba PRO mu ji abin da zai gaya mana. Mu ci gaba, akwai tambaya. Wani mai tambaya ya aiko da takarda, duk da ya ce neman shawara yake yi. Abin da ke cikin takardan, ya ce suna zaune ne gida ɗaya da shi da ɗan uwansa, kuma kowanne yana da iyali, amma idan suka wayi gari ba wanda zai ce ma wani komai, ba magana, ba wani, balle wata hira ta arziki ma ba sa yi. To wanda ya rubuta takardan sai ya ce in kaga sun yi magana, to shine ya ce masa ina kwana, kuma shine babba, amma sai in shine ya ce wa ƙanin ina kwana sannan zai amsa da ƙyar ma. To shine yake neman shawara. To ni nan ban san shawarar da zan ba da ba. Abu da yadda na sani shine, shi musulunci, abin da musulunci ya tsara shine na ƙasa ya bi na sama, na ƙasa shi zai wa na sama biyayya. Har manzon Allah yana faɗi a cikin wani hadisi yana cewa laisa minna man lam yuwaqqir kabirana. Kaga sai ya fara da ƙarami, ya ce duk wanda bai girmama babba a cikin mu to bai daga cikin mutane na. Manzo Allah ne ya faɗi wannan magana. Duk wanda bai girmama babba na gaba da shi, ya ce to bai daga cikin mutane na. To daga nan sai kuma ya sake faɗin laysa minna man lam yarham sagirana. To kuma duk babban shi kuma da bai tausaya wa na ƙasa, to shi ma bai daga cikin mutane na, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga kenan duk lokacin da ya zama na kai ƙarami ne, wane yana gaba da kai, to yana da haƙƙi a wurinka. Haƙƙin da ke kanka nashi shine ka bashi girman shi, ka girmama shi. Mu al'adan musulunci kullum ƙarami shi ke fara yi ma babba sallama. Idan aka haɗu za a yi kiliya, wannan shine ƙarami, wannan shine babba. To a ƙa'ida ƙaramin shi zai ce wa babban assalamu alaikum. Haka ake yi. Saboda ko tsarin sallaman yawanci ba mun sani ba ne. A ƙa'ida yadda tsarin sallama yake a musulunci shine mutane ‘yan kaɗan suke ma masu yawa sallama. Wanda yake tafiya shi ke wa na zaune sallama. Wanda yake kan abin hawa shi ke ma wanda yake tafiya a ƙasa sallama. In kuma haɗuwa za a yi za a wuce, To ƙarami shi ke wa babba sallama. Shi yasa zaka ga wasu ko wajen gaisuwa ne da aka da babba da ƙarami, kai ko zuwa kai ka samu babba a ɗakinsa zaka gaishe shi, ka ce assalamu alaikum, ka je ka zauna, to ba zai ce maka komai ba. Kai ne zaka fara cewa ina kwana ko an tashi lafiya, saboda ka'idan abin ƙarami shi ke fara gaida babba. Kuma duk ana so a guje faɗin manzala ne ba da ya ce duk ƙaramin da bai girmama babba to bai daga cikin mutane na. To idan kai kana cikin jama'an musulmi amma annabi ya ce baka daga cikin mutanen shi, to me ribar rayuwarka? Ai ba ribar rayuwa gaskiya, ba ribar rayuwa. In dai zai zama yau a tashi kiyama a je lahira ka ga ga al'umman manzo Allah kai an ware ka, to kai ma ka san kun yi hannun riga da rahama. Su wannan ba shawara ba ne, ina kira ga shi wanda aka rubuto takardar domin sa in ya gane, in ma bai gane ba, duk wanda ya san wannan ne halinsa to ya gyara. Kana ƙarami ka ce ma babba ina kwana, tashi lafiya, da Allah da me ka ragu? Bai rage ka da komai ba fa, bai rage ka da komai ba. Akwai da yawa daga cikin mu waɗanda mata ne suke haɗa su irin wannan rigima. Matarka da matar ɗan uwanka ba sa shiri, kai kuma in ka dawo gida sai matanka ta gaya maka ai da wancan da mijinta sun ce maka kaza, sun faɗi kaza a kanka, sun faɗi kaza a kanka. Kai kuma sarkin soyayya, kana son matanka, kawai sai ka hau kai ka zauna ka fara kumbura, an zazzage ka a gaban matanka, gashi ta zo ta gaya maka. To wannan ba adalci ba ne. Shi abin da Qur'ani ya ce mana, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Duk lokacin da wani ya zo muku da labari to ku yi bincike, ku yi bincike. Kamar an tambayi Allah ne ka ce to Allah me yasa sai mun yi bincike? Yace an tusibu qauman bi jahalati, saboda kar ku zo ku dora ma wani laifi cikin jahilci. An ce maka wani ya zage ka, wani ya zage ka, ka je ka riƙe shi da gaba, alhali kila shi bai ma san an yi hakan ba. To amma idan aka haɗa kai kuna zaune gida ɗaya, ya kamata a ce kowa ya san halin da kowa yake ciki, ya kamata a ce kowa na ganin girman kowa, saboda yau da wani abu zai faru, Allah ya kiyaye, na tashi hankali ko wani abu, shi fa makocin nan naka shine dai wanda zai fara zuwa kanka, shine wanda zai fara zuwa kanka. So ina kira ga waɗannan da Allah su sasanta kawunansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wani hadisi yana cewa yana daga cikin abin da ke saukar da bala'i a doron ƙasa shahan ulul arhami, gaba na zumunta. Idan ya zamana a zumunta, zumuntan kuɗe kuna gaba, to manzo Allah ya ce wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke saukar da bala'i a doron ƙasa. To da Allah kar ku zama silan saukan bala'i, komai kankantanta, komai kankantanta, in ya zama kai ne sila to kana da kamisho ga duk wanda ya cutu. Saboda hadisi manzo Allah yana cewa man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri misal ujuri man tabi'ahu la yanqusu min ujurihim shay'a, wa man da'a ila dalalati kana lahu min al-ismi misal asami man tabi'ahu la yanqusu min asamihim shay'a. Duk wanda ya zama silan wani shiriya, to duk ladan da aka samu ta dalilin shiriyar nan kai ma za a baka, kuma daga nan har zuwa tashin kiyama. Ba za a yanko ana masu ladan ne a baka ba, yadda aka ba su haka za a baka. Hakan ya zama kai ne sila na wata masifa ko bala'i ko wani abu na bata, to ko bata, to duk abin da aka samu na zunubin nan kai ma kana da kaso a ciki. Yadda aka ba waɗancan wanda suka aikata zunubin haka kai ma za a baka. So mu cire kanmu, mu fitar da kanmu daga wannan, kada abin duniya ya ruɗe mu, mu zo mu lalata abin da yake shine sila na shiga aljannan mu. Muna fata Allah ya sa a gyara. Muna magana akan abin da ya shafi ibadan da ya tunkaro mu yanzu na azumi. Muka ce ka fara yin azumin gabbai kafin kai azumin da muka ɗauka shine azumi na ciki kenan, hana ciki ci da sha. Mu mun ɗauka shi kaɗai ne azumi. To shi kuma baya yiwuwa idan sauran gabbai ba sa azumi, baya yiwuwa haka. Zaka sha mamaki, abin zai baka mamaki kaga ana azumi, idan wani lokaci Allah ya kai ka wani lungu, Sai ga yaran musulmi sun taru ana ciye-ciye har da shaye-shaye na abubuwan maye da watan azumi. Ko wani wurin ka ji ana ta labarin an ga wasu suna ta zinace-zinace da watan azumi. To kaga abin da ya kawo wannan, gabansu ba sa azumin. Ba su sanya gabansu cikin azumi ba, ya za a yi baki da ciki su azumi? Ai ba zai yiwu ba. Amma daga lokacin da ka sanya gabanka cikin azumi, ka kiyaye idonka da kallon duk abin da ka san haramun ne, ka dinga yawan buɗe Alƙur'ani kana karatu, musamman saboda watan ne aka saukar da Alƙur'anin, ake baiwa Alƙur'ani muhimmanci a wannan wata. Kunnuwanka kullum ka tattala musu jin wa'azi. Yau ka je ka ji tafsiri a nan, an tashi daga nan ka je can, an tashi daga nan ka je can. Wasu wurin ana karanta littattafai irin su Ashifa, irin su Muwaɗɗa da sauransu. Ya zama da cewa wuraren kake zuwa, ka sanya kunninka cikin azumi. Haka nan hancinka bai ma san ina zai je ya ji warin giya ko warin taba ko warin wiwi da sauransu ba, ka sanya shi cikin azumin wannan. Bakinka kuwa baka ma cika yawan surutu ba, dan in ka cika yawan surutu yana sa ka jin yunwa ma, yana sa ka jin kishi. Ka sa shi cikin azumi, baya faɗin wani abu, domin manzo Allah ma ya ce idan kana azumi, wa in mur'un shatamahu aw qatalahu falyaqul inni sa'imun, inni sa'imun, inni sa'im. Idan kana azumi mutum ya zo ya zage ka, ya zagi babanka, ya zagi mamanka, ya kawo maka naushi, manzo Allah ya ce ka gaya masa ni ina azumi. Kawai abin da ka gaya masa kenan, ka ce mishi ni mai azumi ne. Mai azumi baya zagi balle duka, balle a ce an kama shi yana faɗa. Su da haka bakinka ka sa cikin azumi, hannayenka ka sa su cikin azumi. In kaga sun bika za su ɗauki wani abu, to Qur'ani ne za su ɗauka, ko carbi ne za su ɗauka, ko wata littafi na addini ne za su ɗauka, ko wani abu na amfani. Kar ka yadda su ɗauki wani abu wanda yake na haram ko su taɓa abin da yake haramun. Ka sanya su cikin azumi kenan. To haka cikinka dama shi baya cin abinci, balle a ce ka sa cikin abinci. Haka al'auranka shi ma, manzo Allah dama yana gaya wa mutane matasa, yakan ce ya ma'asharar shabab man istada'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahfazu lil farj, faman lam yastadi fa alayhi bisawm fa innahu wija'u. Manzo Allah yakan ce ya ku taron matasa, duk wanda ya samu hali ya aure, domin auren nan shi zai rintse maka ido, ba za ka dinga kallon matan mutane kana sha'awa ba. Auren nan shi zai katange maka farjinka, ba za ka je kai zina ba. Sai ce to amma wanda bai da hali, tunda aure abu ne na kuɗi, ya ce to zan ba shawara ya juri yin azumi, saboda shi azumi wani abu ne mai karya sha'awa, ba abin da ke tafi da sha'awa kamar azumi. Kana azumi zaka ji sha'awa duk ta fita daga gare ka, baka ma jin sha'awa. So ka kiyaye wannan. Sannan kafafuwanka ma ka sa su cikin azumi, ba ka ɗaukan su ka kai su wurin da za a zagi wani, sai dai ka kai su wurin da za a fassara maka Alƙur'ani, ko wurin da za a gaya maka rayuwar manzon Allah, darajojinsa, mu'ujizojinsa da sauransu. To idan kai wannan, wallahi za ka ji rayuwanka gaba ɗaya ta canza. Kai da kanka za ka ji a jikinka cewa kai yanzu ina kan hanya madaidaiciya. Ba za ka dinga ƙila wa ƙala ba. A take a lokacin nafsunka za ta kai matakin nafsul mutma'inna. Za ta kai nafsul mutma'inna, ta tashi daga nafsul ammarati bisu'i, ta tashi daga nafsul lawama, ta ma tashi daga nafsul mulhama, ta koma nafsul mutma'inna. Ta riga ta natsu, sai kaga ka samu kyakkyawan natsuwa. To wannan shine abin da ake kira wato azumi na gabbai. Sannan sai a koma azumi na baki, shine kamewa ga barin ci da sha da jima'i tun daga hudowan alfijir har zuwa faɗuwar rana. Sannan a watan azumi mutum yakan siffantu da mala'iku ne fa. Dama a cikin mutane, manzo Allah, Qur'ani ya gaya mana akwai khairul bariya, akwai sharrul bariya. To su khairul bariyan nan su ne waɗanda wani lokaci suka rikide su zama mala'iku. Mutane ne fa, amma sai su rikide su zama mala'iku. Menene zama mala'iku? Kana ji a can za mu magana a ce na ce akwai mutanen da suke zama mala'iku. Me zama mala'iku? Suna siffantuwa da siffa na mala'iku ne. Duk wanda aka tambaye shi me siffan mala'iku, abin da zai gaya maka shine la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna.
Su mala'iku ba sa saba wa Allah kwata-kwata, kuma duk abin da Allah ya umarta shi suke yi. Da Allah, a wata azumi akwai waɗanda ba irin wannan ne sifan su ba? Wallahi akwai su da yawa. Na san mutumin da a watan azumi kullum ran duniya sai ya sauke Alkur'ani kullum. To shi bai da lokacin da kai za ku hira da shi ma. Abin da ke tsaye da shi kawai sallah. Dama abinci ba a ci. Sallah ita ke tsaye da shi kawai. Idan sallah ta tsaye da shi, daga nan ya ci gaba da karatunsa. To khairul bariya kenan. Su kuma sharrul bariya su ne wanda su kuma ba abin da suke sai saban Allah, ko a wani hali suke ciki. So mu yi ƙoƙari mu zama khairul bariya, kar mu zama sharrul bariya. Allah ya tabbatar da mu a matakin khairul bariya, ya nesanta mu daga zama sharrul bariya. Allah ya sa mu ga isowar wannan wata lafiya na Ramadana. Allah ya sa dukkan alkhairin da ke ciki Allah ya tanada mana shi, ya zama muna daga cikin wanda za su amfana da shi. Sharrin da ke ciki kuma Allah ya tsare mu da shi gabaki da. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu da garin mu da dukkan ƙasashen musulmai lafiya. Allah ya yalwata mu, ya ba mu arziki mai yawa mai amfani duniya da lahira. Allah ya ɗauke mana yunwa, ya ɗauke mana wahala da kuncin rayuwa. Allah ya ba mu rayuwa mai yalwa. Allah ya ba mu ikon bauta masa kamar yadda yake so. Alfarman sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا ودائنا وعاصنا ارحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.